Farawa da bismillah. Sheikh Daura ya sa an kama masa duk 'yan daudun nan da suka kai wa ofishin Hizba hari a yayin da ya bayyana murabus. Idan 'yan uwa basu manta ba, akwai wasu 'yan daudu da aka bayyana su a wani bidiyo inda suka kai hari zuwa ga wani ofishin Hizba, a inda suka bayyana cewa tunda Daura ya sauka sun shaƙi iska 'yanci, za kuma su yi abin da suka ga dama, a inda suka dinga harbe-harbe da kuma sare-sare a wannan guri, kamar yadda aka bayyana a bidiyon wanda ya karaɗe kafafen sadarwa. A wannan jawabi Daura za ku ji ya jawabi da kansa, ya ce 'yan sanda sun samu nasarar kamo wa'annan mutane kamar yadda kuke iya ganin su haka a wannan hoto. Sheikh Daura ya kara da wasu jawabai muhimmai wanda yake nuna ƙarfafa Hizba da kuma yadda ta dawo aiki gadan-gadan ba ma kamar da ba. Wato ta dawo aiki yanzu gadan-gadan ba kama hannun yaro. A inda Sheikh Daura ya bayyana irin kalubalen da Hizba take fuskanta ta fuskoki da dama. A inda yanzu yake bayyana wa al'umma kan cewa yanzu an fara cimma matsaya da kuma samun ƙarfi da kuma samun goyon baya tun daga kan gwamna har zuwa wasu mutane da 'yan kasuwa. Bayan haka Sheikh Daura ya cika da mamaki tun bayan dai bayyanan bidiyon 'yan daudu yayin da suka yi cucurun da zuwa ofishin Hizba suna harbe-harbe suna kuma sare-sare, a inda ya bayyana haka a matsayin koma baya ga wato jihar, a inda kuma ya bayyana matakan da za su ƙara ɗauka akan wa'innan 'yan daudu da ma wanda yake shirin aikata alfasha da dukkanin abubuwan da Allah baya so a jihar Kano. Ba tare ɓata lokaci ba, za mu so mu baku da wannan jawabi daga bakin Daura da kuma yadda yake bayyana shaidu na gani da ido wanda yake tabbatar da wa'innan 'yan daudu sun aikata abin da ake zargin su da shi, kamar yadda za ku gani a yanzu.
Balance. Muna da 'yan Hizba da ba sa sa uniform, sai su je su tabbatar wannan abin da aka rubuto mana a takarda ana yi. Wata ran su yi mana report, wata ran ma su yi mana bidiyo. To muka samu wannan, sai mu ɗau mataki na uku, shine sai mu samu search warrant ko court order, wanda za ta ba mu dama mu je mu ɗebo waɗannan mutane mu kawo su. Idan muka ɗebo musu ka kawo su, a karanta musu laifin da suka yi, ga evidence, mu kai su kotu. Idan alkali ya gamsu da hujjojinmu, ya musu hukunci. In bai gamsu da hujjojinmu ba, ya ce ya musu gargaɗi kasa sake, a sake su. Shikenan, mun gama aikinmu. To waɗannan abubuwa yanzu muke, Allah ya taimake ka, muke neman taimako cewa duk abin da ya shafi irin waɗannan abubuwa, muna so a dinga ba mu haɗin kai, ana ba mu goyon baya domin a tsaftace al'ummar nan tamu, a kuma tsarkake ta, a kuma samu ci gaba. Mun san abin yayi ƙarfi, yayi yawa, amma in ba mu tashi mun yi aiki ba, 'ya'yanmu muke ji, jikokinmu muke ji, jiharmu muke ji. Yadda Kano ta yi ƙaurin suna da musulunci da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karatun Qur'ani da dalailul khairati da ishiriniya da majalisosin Alqur'ani da na hadisi da na fiqh da makarantun allo da islamiyya da yara mahaddatan Alqur'ani, kuma a ce wasu sun yi amfani da wannan dama sun tattali fasikai, sun dora musu bayan baya, suna wakiltar Kano, suna magana da sunan Kano. In kai dai kaga wani bidiyo sai hankalin ka ya tashi. Yarinya yar karama shekara 15 tana cewa ni ce sarkin karuwan Kano. Wannan tana cewa duk wata tsinanniya ni ce shugabanta a Kano. Wannan tana cewa duk wace aka ce mace je ki gani, to ki zo ki gani, ni za ki gani, ni ce shugaban waɗannan wanda za a gani. Eh, wata tana cewa kaza kaza. Eh, a nan garin malam bidiyo yana nan, kana da shawai ka ai. Eh, suna faɗa waɗannan, suna nanatawa ni ce kaza, ni ce kaza, ni ce kaza. Yan mata ƙanana ba su shekara 20 20 ba. Tana cewa in Allah an ce ki, to ki taho guri na, ni ce shugaban la'anannu. Wannan tana cewa in an ce miki je ki kya gani, to ki zo ki gani. Kuma suna dangana abin ga Kano. Sai muka fahimci abin kamar wani set up ne na makiya, na makiya ne suke son yadda Kano ta kurin suna da musulunci, to a ji a bata mata suna, a ce cibiyar lalatattu ce. Wannan abu yana mana ciwo. Duk wannan kujerun da wannan nauyin da aka dora mana, wallahi Allah ya taimake ka, san musulunci da kishin Kano ne sa muka karɓa. Ba dan albashin da za a bamu ba, ba da wanda za su bi mu a baya ba, ba dan komai ba. Mun gaya musu ba kuma nema muka yi ba, dukkan mu nan kiran mu suka ce wannan babansa yayi ciyaman lokacin ina commander general Dr. Aminu Dina Abubakar, tun can shekaru yake ɗaukan bulala, yake bin yan gudu ibinin, yana korarsu da bulala.
Shahararre ne akan
Saboda haka aka ce to ga ɗansa ya zo ya riƙe. Ni kuma na yi abin nan lokacin shekaru, abin nan Kwankwaso, na yi abin nan lokacin Ganduje. Yanzu aka da aka ce to in dawo in ci gaba. Ba ma na gari, ina Saudiya, a kira na aka ce mai girma gwamna ya ce da an ce to ya girmama ni da ya bani, ni ma na girmama shi da na karɓa. Da aka zo a ci gaba da aiki. Alhamdulillah, abubuwa sai muga sun canza. Zamanin ya zo da abubuwan da bamu san su a da ba. Shi yasa muke neman mu sanar da kai abubuwan da ke gabanmu.
Kuma a ƙara ƙarfafa masu shari'a gwiwa akan irin waɗannan ayyuka. Mun san wahalar su ma suna fuskantar matsaloli da irin abubuwan da za a iya, kuma suna mana ƙoƙari. Musamman akwai alƙalan da suna mana ƙoƙari, inda kes ɗinmu ya je to ba a wasa da shi, ba a wasa da shi. Kuma da yawa wasu a ce a turo mana a yi musu tarbiyya, wasu a ce a mai da su makarantar islamiyya. Yanzu har wannan da ta ce ita ce shugabar 'yan maɗigo, kuma sannan ko ta auri miji to sai ya daita ita ma ta auro mace. Eh, ita ma sai an ba ta dama ta auro mace. Ina nan da bidiyonta, ka ganta na Excellency. Eh, ka ganta nan. Ta fito ta zagi shari'a mu, yar Gane ce, ta zazzagi shari'a musulunci, ta zagi ƙasar, ta ce ita ba 'yan Najeriya ba ce, ba dokar Najeriya a kanta, ba wanda ya sai kaza. Sai Allah ya taimake mu sai ta faɗo kuma Kano. Ta faɗo Kano, sai aka danko aka kama na ita. Yanzu haka tana nan a kurkuku, kuma an ɗaure ta wata 6 da tara. Wannan jakabba ta ƙungiyar masu maɗigo ne. Kuma nan ma gayyato ta aka yi Kano, tana ganin Allah ya taimake mu bayan ta zagi Najeriya, ta ce ita ba 'yan Najeriya ba ce, dokar musuluncin me 'yan hizban banza, duk ta gama zagi. Sai kuma Allah ya kata Kano, sai kuma mujahidan ko mana ita. To yanzu duk da wannan, yanzu mun tura malama ta dinga koya mata karatun Qur'ani a kurkuku. Na sai Ahlari mai su'alu wal jawabu da arba'una hadis da littattafan addu'o'i, Hisnul Muslim, an je ana koya mata a kurkukun don kar ta fito a banza. Kuma ta yi nadama, ta ba haƙuri, amma ɗaure tan ya sa yanzu yan suna ta ɗiban jakunkunan su suna barin gari. Dan wannan break ɗin da aka samu na kwana 3, har sun je sun kai ofishin mu na Hizba hari. Yan daudu suka ɗauki sanduna da gariyo da barandami suka je ofishin Hizba suna cewa tunda kwamanda ya tafi yanzu Daudu ya dawo. Suka dinga kai sara, suka faffasa ofishinmu na abin nan. Ka gan shi na ranka dai. Gashi na, amma yan sanda sun je duk sun kamo su. Yan sanda sun kamo su, yanzu suna hannun yan sanda. An kamo su. Suna cewa ai yanzu tunda malam ya tafi yanzu za mu dawo mu hole. Malam ya dawo. Ka gana yadda suke ɗauka abin suke ta buga a jikin ofishin Hizba. Su ne nan. Suna ta sara suna ihu. Ba yan daudu ne gasan duk sun sha shafe shafe. Ga bilinci na.
Kano.
Saboda haka Allah ya taimake ka. Wannan abu da ya faru, wasu makiya ne suka kulla abin. Duk inda Hizba ta yi nasara, ta yi abin kirki, sai muka kai rahoto sai a ƙi kai wa gwamna. Wannan kuskure da aka samu tun wata 5 ne aka je operation aka yi wannan abu, sai suka ɗauki wannan bidiyo, sai da suka bari gwamna ya tafi Saudiya, sai suka tura masa suka ce Hizba tana kakkarya mutane, tana dukan mutane, tana cin mutuncin mutane. Shi kuma aka samu gap communication, bai kira mu ba. Wannan magana ita ce ta jawo muka ga cewa to idan aikin nan ya kare ba shi da daraja, in aikin nan ba daraja ma ba za mu iya yi ba. Zaka su yan Hizba yaran nan 10,000 yau shekararsa 20, 10,000 ake ba su. Duk abin da ake sayawa 10,000 shekara 20 yanzu ya koma 100,000. Ba wanda ya taba complain yan Hizban nan ya ce ai ni 10,000 ce mun kaɗan ko ba zan zo aiki ba. In uniform ɗin su ya mutu suke ɗinka abin su da kansu. To idan na bari a matsayina na shugaban yan Hizba aka ce dan Hizba aka fito da muna aka zazzage shi aka ce mutuncinsa, inda kuma za a rufa mana asiri, to aikin ya kare. Shi yasa na ga cewa wannan aikin ma ba zan iya ba, dole ne resign, domin na kasa gamsar da wanda suka sani aikin. To Allah da ya sa kuma hakan sai zama alheri. Shi ma gwamna bayan majalisar malamai ta jihar Kano ta je ta zauna da shi, ta zauna da ni, aka fahimci wannan rashin communication gap ɗin nan ne ya jawo. Da ya kirawo ni, malam zo, me ya faru ko me yake faruwa, da ba a samu waɗannan abubuwa. Saboda haka yanzu an fahimta yawwa, kuma hakan sai zama alheri. To da yanzu ya yi alkawari zai ba mu duk wani haɗin kai, ce mu je mu nemi haɗin kan masu shari'a, mu samu haɗin kan sauran jami'an tsaro, 'yan sanda, yawa duk su. Dr. Hadiza ya gidan Principal Sagir Suleiman yasa ce ai Eh, ƙwarai da gaske.
Barkan zuwa. Bari Allah ya ji gaskiya.
Eh, amin amin. Ita ce ɓangaren mata.
To, masha Allah.
Eh, in ka ga baiwa Allah nan ranka da da take fama da harkar mata da matasa da yara. In tana gaya maka bashi, kin zauna, zauna ke ma. Ko komanda bata baki izini ki zauna. Kace ga wannan tsaye shi namiji ne.
Shi ma da zan samo masa abin nan ne. Matsalar su dokar su ce.
Eh, su dokar su ce su tsaya ɗin baya. Wallahi ga ƙoƙarin da take yi, abubuwan da ake kawo mata na ƙananan yara da mata, yara da aka samu 'yan shekara 12, 13, 14, malam, da an musu ciki. Kwanan nan kwanar gafan ta ƙi shigo, muka kira 'yan sanda muka ce su taimaka mana su yi mana operation a gurin. Karuwai nawa aka ɗebo?
Guda 39.
39. 'Ya'yansu nawa?
‘Ya'yansu 29.
'Ya'ya 20. Duk 'ya'yan nan shegu ne. Allah ya taimake ka. Eh, duk shegu ne 'ya'yan nan. Ga ƙazanta, ga tsami, ga dauɗa, wata ma ta al'ada ba ta da audugar da za ta tare. Amma ana karuwanci a haka. Ita zo ta tantance mana na garuruwa nawa kika samu?
Eh, na an samu na Kano mutum 15, sannan kuma su Kaduna, har da maganin da ba har da 'yan Nijar.
Har da Nijar.
Amma dai duk wannan figures ɗin kaɗan ne.
Yanzu yana nan mun tara su.
Wannan operation sa ai saboda ba mu taɓa ganin irinsa ba. Za ka ga yawanci dai wajen masu zaman kansu nan an san mutane ne da ba sa barin juna biyu a tare da su. To amma su za ka gan su da mai 'ya'ya biyu, uku, kuma ta kama kanti. Kuma kowanne ubansa daban ne, ko kuma bata ma san waye.
A dama za ta
Wayannan hujjoji da Sheikh Daura ya bayyana, kama daga kan wayanda suka kai wa hukumar Hizba hari tun bayan bayyana murabus ɗin Daurawa, da kuma bayyana hujjan kama wannan yarinya da take ƙoƙarin yada auren jinsi a jihar Kano. A inda wannan ya ishi mai hankali ya tabbatar da irin aikin da Hizba take yi, wanda in ba mutumin da ya lalace da yake goyon bayan irin wa'annan abubuwan su ci gaba da yaɗuwa ba, ko kuma shi ma akwai zargin yana aikatawa, me zai sa mutum ya riƙa faɗa da Hizba? Duk da kasantuwan Hizba 'yan adam ne, suna iya yin kuskure kuma suna iya yin daidai saboda 'yan adam ne. Amma ya kamata a lura da cewa gidansu da ayyukansu na gyara tarbiyya a gari ya fi duk wani abin da ake zargi na kurakuransu. Kuskure dai kowa na yi, amma lamarin abin da ya shafi gyaran tarbiyya da hukumar Hizba take ya fi abin da ake zargi na kurakuransu. Idan mai hankali ya fahimci haka, ya kamata ya ƙara ba wa Hizba goyon baya in ma yana da kuɗi, da kuma ƙarin duk wani abu na shawara da ya kamata ya ƙara wa Hizba domin ta ƙara ci gaba da wannan namijin ƙoƙari wajen tsaftace jihar Kano. Mutane da dama masu hangen nesa sun fahimci cewa jihar Kano tana zaune lafiya ne daga sharrin ta'addanci sakamakon aikace-aikacen Hizba. A inda in ba a manta ba, Sheikh Daurawan ya bayyana haka a wajen taro da ya yi jim kaɗan bayan dawon shi kan kujerar Hizba. A inda 'yan sanda ma sun tabbatar masa da cewa su ma kansa suna samun ƙarancin ƙorafe-ƙorafe na laifuka sakamakon Hizba tana tare duk wani abin da ya kamata ita 'yan sandan su tare. An bayyana cewa wannan lamari da yake faruwa na yada badala a jihar Kano duk yana daga cikin sharrin Turawan yamma, a inda ake ganin cewa sun zaɓi jihohi da dama da suke ƙoƙarin tarwatsawa, a inda suka ƙaba wa wasu jihohin garkuwa da mutane, wasu kuma jihohin suka ƙaƙaba musu rikicin ƙabilanci, wasu kuma jihohin suke ƙoƙarin ƙaƙaba aure-auren jinsi da kuma badala da kuma dandalin karuwai kamar jihar Kano. Wannan duka yana daga cikin lamura wanda ake ganin sa yake faruwa. Amma ayyukan Hizba duk sun daƙile wannan shiri da ake ƙoƙarin yi, wanda in ba an ƙara wa Hizba ƙarfi ba, wa'annan mutane sa iya cin ƙarfin Hizba nan gaba, kuma kowa idan sai buɗe ya gane wani irin shugaba ya kamata ya zaɓa nan gaba, domin idan bai zaɓi shugaban za ta kare muradin Hizba ba, ya tabbata cewa masu baɗala sai sun fi kowa 'yanci a jihar Kano. Idan aka samu shugaban da yake kishin addini, ya zamanto cewa addini yana daga cikin ajandarsa, ko shakka babu ayyukan Hizba zai ci gaba da ɗorewa a jihar Kano. Shi yasa ake ganin cewa ya dace malamai su yi dumu-dumu cikin harkar siyasa domin ganin sun ƙwace wa addini da kuma al'umma 'yancinsa. Kasantuwar cewa wannan lamari da ya faru na haɗin kai da gwamna ya bayar ya faranta wa al'umma rai, ana dai ta ƙara jan hankalin gwamna kan cewa ya mai da hankali kan dukkan masu ƙoƙarin fasata shi da kuma kama shi abin da ba a yi ba ko kuma abubuwan da ba su tabbata ba game da hukumar Hizba, wanda hakan zai taimaka wajen lalata alaƙar Hizba da gwamnatin jihar Kano. Idan aka samu lalacewar Hizba, ko shakka gwamnatin jihar Kano ba za ta kai ga nasara ba. Wannan shine ra'ayoyin mutane da dama.